To waye annabinka? Kowa fa da yadda ya fahimci annabin nan. Shin annabin da ake magana shine Muhammad bin Abdullahi nan da ya zo da Alkur'ani da hadisin nan da muke karantawa? Da aka ‘'Yan Tatsine suna da annabinsu daban, Muhammadu ne shi ma, amma ba irin Muhammadun da mu muka yarda da shi ba. Ko kun bayyanta? Ba irin Muhammadun da mu muka yarda da shi ba. Domin su nasu annabi Muhammadun da suka yarda da shi sun ce da ya zo da Allah ya bashi Qur'ani bai ce komai ba. Da haka da ya zo kawai ba abin da ya fada, juyawa ya yi. To in ka ce ya ce komai, to ina maganan shi? Su nasu Muhammadun da suke da'awa ba a san baban shi ba, ba a san maman shi ba. To kaga ba nan ba ne, ba wannan Muhammadun nasu ba nan ba ne. Ba a san baban shi ba, ba a san maman shi ba. Ba a san lokacin wafatansa ba, a san su waye sirkansa ba, a san su waye matansa ba. To annabi Muhammad mu dai ne? To da haka annabin mu daban, nasu daban. Mu annabin mu shine wanda Allah ya sauka masa da Alqur'ani ya ce litubayyinahu lin-nasi ma nuzila litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Shine annabin mu wanda Allah da ya sauka masa da Qur'ani sai ya ce kai wa mutane jawabi. Kuma yayi ko bai yi ba? Annabi Muhammadin da wayancan suke cewa ya taho bayan ya rasu, bayan ya rasu ya zo sake ba mu wani shehi salati mai tsadan da tafi Alkur'ani, ba shine annabi Muhammadu mu ba. Ba shine annabi Muhammadu mu ba. Domin annabi Muhammadun mu da ya wafati bai sake dawa ba, dan ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Wannan annabi Muhammadun shine namu. Amma annabi Muhammadun da aka ce ya dawo ya sake ba da wata shari'a bayan an kammala addini, wannan ba shine annabin mu ba. Ko kun bayyanta? Annabi Muhammadun nan dai da wa'incan ɓangaren suka ce khalifansa shine Sayyidina Ali, kuma bayan su Sayyidina Ali da ahli baitin nan ba wani mutumin kirki cikin wanda annabi ya mu'amala da su. Wannan annabin da suke dawa ba shine annabin mu ba. Ba shine annabin mu ba. Da haka Muhammadin ya kasu kala kala. Saboda haka mu faɗi gaskiya kawai. Mu faɗi gaskiya. Annabi Muhammadin mu dai da ake magana ba shine wanda ake ci in an gan shi a mafarki raƙumi aka gani ba. Ba shi ba ne namu. A ba shi ba ne. Ba shi ba ne namu. Haka nasu daban, namu daban. Kuma an je lahira kowa zai gane. Annabi Muhammadin mu dai ba shine annabi Muhammadin da wani ya ce hankaka ne ba. Mu annabi Muhammadin mu ba hankaka ba ne. Khairu khalqin la ne. Darajar shi ta wuce a katanta shi da wa? Hankaka. Saboda haka wayannan maganganun in an je lahira aka tambaye ka waye annabi, to sai ka san jawabin da zaka wa Allah. Mu dai ga irin namu annabi Muhammadu. Nabiyyi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Annabin mu shine wa? Annabi Muhammadu. Ammal munafiqu ha ha la adari. Kaga duk wayannan iska wala ba za su yi ba da amsa ba. Saboda ba shi suka bu ba. Ai kaman a lahira ne a wancan hadisin da muka karanta cewa za a tashi mutane a ran kiyama da abin da suka bauta mawa. To sai a ce kowa ya ba abin da ya bauta mawa. Sai kowa, akwai wanda suka bauta wa rana, akwai wanda suka bauta wa wata, akwai wanda suka bauta wa taurari, akwai wanda suka bauta wa mala'iku, akwai wanda suka bauta wa bishiya. Musulmi kuma suka bauta wa Allah. Sai a ce kowa ya bi Allahnsa a ran kiyama. Duk wa'innan abin da na lissafa a ran kiyama ba za su yi existing ba. Sun tafi kenan. Dan Allah ya gama da aikinsu. So wanda ya bauta ma wata, ina zai ga wata ranar kiyama da zai bi ta? Ina wanda ya bauta wa rana, ina zai ganta? Wanda ya bauta wa bishiya, ina zai ganta? Wanda ya bauta ma wani shehi, ina zai gan shi? Tsirara za a gan shi kubba wallahi da loba a jikinsa, ko kaciya babu, ta kan shi yake. Mu musulmi da muka bauta wa Allah, sai Allah ya ce to ku kuma fa, ku ba ku da Allah ne? Mace muna da shi. Waye Allah ku? Mace mu Allah mu ba a ganin shi, amma dai akwai ayoyin da ya nuna samamme ne. Sai mai jawabi shikenan, sai a ci to ga Allah ku nan. Shine annabi ya ce za ku ga Ubangijinku kaman daren 15 na wata, ba za ku yi cinkoso a ganinsa ba. Wannan mu shine Allah mu. Zaka shi ma Allah an sha bamban.
Fal mu'minu yuwassi'u lahu fi qabrihi, mu'mini kuma za a yalwata kabarinsa. Wa yufrashu lahu min aljanna, sai a shimfida masa shimfida na aljanna. Wa yuftalu babun ila aljanna, sai a buɗe mai kofan aljanna daga ina? Daga kabarinsa. Wa yatihi min ruhiha wa tibiha, daɗin aljanna da iskan aljanna zai ringa shiga kabarinsa. Wa yunaimu fi qabrihi, sai ya samu ni'ima a cikin wa? A cikin kabarinsa na barzahu. Kamar yadda na gaya muku, akwai bambanci tsakanin barzahu da wa? Da kabari. Kabari shine wajen da ake aje mutane kai, gawa ce. Shine wajen da mutum zai riɓe ya ba ƙasa. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha. Amma barzahu ita ce asalin inda rayuka suke rayuwa, shine wannan ni'iman zai ringa isa zuwa ga mu'minai. Amma kabari shine abin da mu muke iya gani. Barzahu kuma ba ma ganin sa. Abu ne wanda yake faruwa a can duniyar rayuka kenan. Duniyar da rayuka suke rayuwa, ba gangan jiki, sai dai rai. An fahimta? Wannan ran da Allah ya ce wa yas'alunaka anir ruh, to duniyar su daban ne. To ci ita ce barzahu, ita ba duniya ba ne, sannan ita ba ina ba. To daga kabarin ne ake tafiya ina? Barzahu. To shine wannan ni'iman zai ringa samun wannan mutumi da ya aikata aikin ƙwarai. Allah ya sa muna ciki. Wal kafir wal munafiq, kafiri da munafiki kuma yudayyaqu alaihi qabruhu, za a matse masa kabarinsa. Wa yufrashu minan nari, amma shimfiɗa na wuta, Allah ya kiyaye. Wa yuftalu babun ila nar, abu da mai ƙofar wuta. Wa ya'tihi min harriha wa sumumiha, yana kabarinsa amma yana jin hucin wuta dawa da dafin wutan, Allah ya kiyaye. Wa haza ma'ana qawlihi, shine ma'anan da ya ce wa tursalu fihi ruh hatta yas'aluhu munkarun wa nakirun anil imani wa shara'i. Shine sai a buɗe masa, sai a turo masa, wa tursalu fihi ruh, sai a ruhu, wato wannan ruh na ransa, sai a sako masa ransa, sai wato Munkar da Nakir sai su tambaye shi game da shari'o'i na addini. Qawluhu da ya ce wa ya'riful almayyitu za'ira iza zarahu, mamaci idan ya mutu, idan mutum ya kai mai ziyara, yana ji, yana gane an kai mai ziyara. Wali zalika tushra'u ziyaratul qubur, dan haka annabi ya shar'anta a ziyarci mamata, li anna al mayyita ya'nasu ko ya'nasu bi za'irihi, mamaci yana samun natsuwa da wanda ya kai mai ziyara. Kun ji wannan? Sai ya ce to wa haza min umuril barzaki, ga yana ya faɗa. Sai ce amma wannan magana da nake yi ba al'amari ne na kabari ba, al'amari ne na me? Na barzahu. Fa nahnu la naqulu fi umuril akhirah, mu fa ba ma ce, ba ma magana game da lamarin lahira, wa umurul barzakhi, game da lamarin barzakhi, illa ma sabata bihi dalilu, sai abin da dalili ya tabbata. Li'annahu man alima al-ghaiba allazi la ya'lamuhu illa Allah, dan saboda shi min ilmil gaibi, yana cikin ilimin gaibi ne. Shi shine abin da Allah ya ce allazina yu'minuna bil ghaibi. Ba ga Allah ya faɗa ba, allazina yu'minuna bil ghaibi, sai ce be wa yuqimuna salata, su ne waɗanda suka yi imani da gaibi. Yanzu mutumin da ya zo ce maka bai yarda da azaban kabari ba saboda bai ga ana yi ba, ga ya mashi da ya yarda da aljanna, ya ga aljanna ne? Wa ya gani ya ce ba an ce akwai kayan marmari ba? Ya aka ka yarda cewa akwai kayan marmari ba tare da ka gani ba? Shi ma da sai ka ce sai ka gani. Saboda wanda ya ce maka kabari, azaba kabari ƙarya ne, wai saboda wai bai ga ana yi ba. Amma kuma still bai ga ana azaban lahira ba, bai ga wutan ba, amma ya yarda cewa akwai wuta. Ya aka kai yarda da wancan ba kai yarda, tare da dukkan su ba gani ake ba, suna cikin umur, al'amura nawa na gaibi. Ka yarda mutum mutuwa yayi kuma baka ga lokacin da ran ya fita ba, amma ya mutu kuma bai dawo ba. Ka yarda akwai aljanna da al'amuran da Allah ya faɗa cewa masalul jannati allati wu'ida muttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asinin, duk ka yarda, amma da Allah ya taba gani? Har annabi yana faɗa hadisi yana cewa wato ita aljanna Allah ya halicce ta, ido bai taba ganin irin ta ba. Kai ba ma ido ba, annabi ce zuciya bata taba hararo me ke cikin ta ba, bata taba hararowa ba. Amma dukkan naman ba wanda ya gani, aka dage ana sallah shekara da shekaru, ka fara sallah tun lokacin da ka balaga har ka mutu ka tsufa kana sallah akan abin da baka taba gani ba. Ba yana daga cikin ilimin gaibin ba? Jarabawa ce ai babba, jarabawa ce babba. Ba ka tunanin cewa in an je lahira, kar a je lahira a je a ce abin da kai Wannan din ba shine gaskiya ba. A shi yasa aka karantar da kai aqida dan kakka tafi lahira da shakka. Shi yasa ba wani mai sallah face yana sallah ne da yaqinin da gaske ne Allah yake bauta mawa. Saboda ai ba zuwa kai ba sai da aka gaya maka ga waye Allah. Shi yasa in baka san Allah ba, to dalili ne da yake nuna zaka bauta wa Allah cikin shakka haka mutu. Haka mutu cikin shakka zaka bauta ma Allah. Shi yasa kaji ya ce munafiq al-murtab, munafiki mai shakka game da lahira. Amma ya za mutu ya ce shi bai yadda da azabar kabari ba? Wannan maganar da ake ya ce shi ƙarya ne. Suna cewa ba su yadda da azabar kabari ba, ya za a ce ana azabar kabari? Wai ƙarya ne, ba abin da yake faruwa, saboda wai ba su gani ba. Amma ba ku ga wuta ba kuka ce kun yadda da ita. Kuma wanda ya ce bai yadda da azaban kabari ba ya ƙaryata Qur'ani ne, saboda Qur'ani shi ya fara kawo batun magana azabar kabari. Dan sai da Allah ya kawo ayoyi biyu wanda sarahatan ya bayyana cewa azabar kabari akwai ta. Yanzu kaga ayar da Allah yake cewa wa mimman haulakum min al-a'rabi, sai ce me? Munafiquna, sai ce wa min ahli al-madina. Allah ya ce maradu ala nifaqi, sai ce la ta'lamuhum nahnu na'lamu, sai ce sanu'azibuhum marratayn. Allah ya ce wa'innan munafikan, Allah ya ce azaba biyu za mu musu. Azaba ninki nawa? Ninki biyu. Sannan sai ce me? Summa yuradduna, summa yuraddu ko ila azabin me? Galis. Allah ya ce bayan mun musu azaba ninki biyu, sannan sai a mai da su zuwa ga asalin azaba mafi girma. To azaba ninki biyu, to ta ina za a fara ta? Malamai suka ce azaba ninki biyu, ɗaya awa a nan duniya za su yi mutuwar wulaƙance, na biyu a cikin kabari, sannan a lahira akwai babban azaba. Shine na farkon za a kashe su a wajen yaƙi kamar yadda Abu Jahal aka kashe shi. Na biyun kuma a kabari, na uku kuma a can jahannama. Da ya tashi maganan Fir'auna sai ya tabbatar da cewa Fir'auna ana mishi azaba a kabarinsa. Sai ce annaru yu'raduna alaiha, sai ce guduwan wa ashiya wa yawma taqumu sa'a adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Allah ya ce wuta ne ke gittawa cikin kabarin Fir'auna da shi da duk mabiyansa. Allah ya ce safiya da maraice. A ina ke safiya da maraice ba kabari ba? Allah ya ce kuma wa yawma taqumu sa'a, kaga kenan ba tashi kiyama ba. Ranan da kuma aka tashi kiyama, adkilu ala fir'auna ashadda al'azab, za mu shigar da Fir'auna iyalansa cikin wa mafi tsananin azaba. To me kake jira ga ma game da azaba kabari? Aya ta uku ya ce bainahuma barzakun ila yawmi yawmi yub'asu, a tsakaninsa akwai barzahu har zuwa tashi kiyama. To yanzu me kake jira? Ko ba kawo hadisi ko dai ba, wannan bai tabbatar da azabar kabari ba. So amma wancan mutanen sun ce su bai sai da akwai azabar kabari ba tunda ba su ga ana yi ba. Amma sun yadda akwai wuta akwai aljanna, amma ba su gani ba. Ka gani? Tunda komai sai an gani, kai ma sai ka jira ka ce wutan ma sai wa ƙarshe ka ce shi ma Allah sai ka gani sannan zaka bauta mishi. Ba shi kenan ba? Wannan kenan. To sai ke cewa wanda aka kai mai ziyara yana gani. To sai ce wala yu'khadhu min hadha anna al-mayyit yatlubu minhu shay. Amma baya nufin cewa idan ka je mamacin yana neman wani abu a wajenka. Wato ko kuma yutlab minhu shay, ana neman wani abu a wajen mamaci, ba a neman komai a wajensa. Dan haka yasa maka ce ko ka je wajen manzon Allah a Rauda a Madina kenan, ba a neman komai wajen manzon Allah. Idan kana neman wani abu a wajen annabi kai shirka. Kai shirka. Saboda wani zai ce ya Rasulullahi ka taimake mu. To ta ina annabi zai taimake ka? Ba zai iya taimakon ka ba saboda me? Wannan aikin Allah ne. Aikin Allah annabi fa baya iyawa. Sai abin da Allah ya so ya bashi dama yayi. Duk wani abin da ka sani na taimako da za annabi zai maka ya gama kafin ya rasu. To me kake nema? Qur'ani ne ya ban maka ya ce in ka riƙe ba za ka bata ba. Hadisi ne ya ban maka ya ce in ka riƙe wannan sunnan nashi tsira ne daga nan har zuwa kiyama. To me kuma za ka je kabarinsa ka je kana me kake so ka roƙa kuma? Da kanshi ya zo yake cewa walillahi al-asma al-husna fad'u biha. Allah ya ce annabi kafin ya bar duniya ya ce Allah yana da sunaye, idan kuna neman buƙata ku roki Allah da sunayen nasa, bai ce ku taho kabari na ba ku ci gaba da roƙona. Amma nan mutum zai buga fa duk ya je Ka'aba bai roki Allah ba, ya gama zagaye fa a Ka'aba bai roki Allah, sai ya zo kabarin annabi sai ya fara ya Rasulullahi ga ni na iso. Eh ya rasu wani ma daga nan sai ya ce Allah ku gaishe mun da manzo Allah. Allah mutane fa akwai matsala wallahi, ba su bai ci addini ba ko ba su fahimci waye annabin ba. Shi yasa in kaga Me ya sunan su in suka zo kana cewa assalamu alaikum ya rasul, kana daga hannu, sai yasa za ga ba a daga hannu a wajen. Duk wanda zai daga hannu sai dai ba gan shi ba. Ba a daga hannu a addu'a. To me zaka addu'a? Annabi ba zai baka komai ba, saboda ya baka kafin ya rasu. Yace taraktukum ala mahajjatil bayda, haka na bakku akan tafarki mai kyau. So ka bar Qur'ani, ka bar sunna, wai ka tafi wai rauda kana cewa wai annabi ya maka. Me zai maka? Ba abin da zai maka. Baka riƙe sunnan sa ba, me zai maka? Zaka ku roki ubangijin annabi Muhammad. Shi yasa da annabi ya rasu, sai da Abubakar ya ce man kana minkum ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Duk wanda yake bautan annabi yana neman wani abu wajen annabi, ce to daga yau ma ka daina kawai, annabi ya rasu. Wa man kana minkum ya abudu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. To amma wani a ciki akwai bidiyon da ka turo mu malam, ya ce Allah ya ba wa annabi suna Allahu a waje uku. Wato mutanen nan kai ana abubuwa wallahi akwai fa aiki fa. Kai kana ganin kamar an gama aiki, yanzu wannan rikicin da ya taso bai fahimtar da kai akwai sauran aiki ba. Cewa fa Allah ya ba wa annabi suna a matsayin wa? Suna uku na Allah, shi ma annabin Allah ne, kuma Allah ya bashi sunansa, yana aikin Allah. Sai ya ɗauko aya ta farko, wallahi ina saurara ina ɗauka wani abu ne zan ji sabo wanda ban taɓa ji ba. Kawai sai na ji ya ɗauko ayan wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Sai ce a nan kaga a nan Allah sai ya ɗauki sunansa ya ba wa annabi ta Allah. Wai wa ma ramaita. Sadda fa annabi wannan aya ta sauka a lokacin ne fa annabi ana yaƙi, sai annabi ya ɗibi tsakuwa ya watsa idan kafirai, sai duk suka shiga cikin wani yanayi. Walan taqtuluhum, sai ce me? Walakin Allah qatalahum. Ai da sai ka tunda ayar ɗaya ne ai, amma sai ya ki kawowa. Wa ma ramaita iz ramaita, wannan jifan da kai lokacin da annabi ya jifan ya dan ji wani abu a ransa, saboda Allah ya natsar da annabi sai ce masa wa ma ramaita iz ramaita. Nan fa tauhidi ake koyawa annabi. Jifan nan da kai ba kai kai ba, Allah ya ce walakin Allah rama, Allah ya ce ni ne jifan. Wai sai ce to nan kaga Allah ya ɗauki sunan ya bawa annabi, annabin ne ya zama matsayin Allah sai ya jifan kawai. Dan Allah ka duba dai fasara ayar. To yanzu wannan kaga jahili dole ya ɗauki tunanin cewa wannan shi yasa na ce muku so a wajen su annabi fa Allah ne, annabi Allah ne a wajen su. Shi yasa ga duk wannan fatin din da suke ta yi, ka jana cewa ba a neman taimakon annabi sai Allah, ba a tawassuli da annabi sai dai Allah da ayyuka na ƙwarai ko salatin annabi. Su ba su yarda da shi ba saboda aqidar su shine annabi shi ma Allah ne. Da haka su ya za a ce Allah ya ce wala wa ma ramaita iz ramaita, duk duniya ba wanda ya taba wannan fasaran sai su. Duk duniya sahabbai kuma sun karanta ayan nan kafin su karanta, ko ba su kai su fahimtar ayoyin nan ba. Ga mufassiri Abdullahi bin Abbas, duk cikin sahabbai yana cikin manyan masu tafsiri, amma bai fassara ayan nan da cewa wai annabi ne ya zama Allah ba yake haibi. Amma Allah yana ce masa wa ma ramaita, daina jin cewa kai kai, Allah ya ce ni na yi, ma'ana da iko na kai haka, dan da ban baka iko ba ba za ka iya jefa musu shiga wani hali ba. Shi ne abin da ake nufi. Ta amma kaga yanzu abin da suka juya abin, ina rantse muku da Allah, wallahi duk wanda ya mutu da wannan aqidan a ransa, na rantse da Allah da shi da Fir'auna ɗaya suke a cikin jahannama. Ba musulmi ba ne, saboda wanda ya mutu da wannan aqidan ya rabu da la ilaha illallah, kafiri ne. So amma suna ganin abin kamar wasa ne, sai a ce ya za ya kai haka? To yanzu ba wani tawili, ba wani kai tsaye, kawai mutum ya faɗa haka, kuma duka mabiyan sun yadda. In aka yi magana sai a yi kabbara, in muka yi magana sai ce mun ce musu mushrikai. To yanzu wannan ba shirka ba ce. To yanzu me in dai har ba za mu gyara musu wannan ba, kiristoci ma a ba su daidai suke yi, daidai suke yi. Kirista shi ma abin da yake magana, the Son, the Father and the Holy Spirit ba. Da haka akwai Allah, akwai dan Allah. Abinda Allah yake, dan Allah yake, abin da Allah yake dan sama yana yi. Zaka shi yasa suke kiran waye. To yanzu wannan zai ce wa Kirista kafiri? A baka yi saba wallahi. Baka yi saba. Saboda shi ma irin aqida ɗaya ne, yadda ya ɗauki Yesu a matsayin Allah, haka ka ɗauki Annabi Muhammadu a matsayin Allah.
Kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne ko manzo Allah ne. Amma wai da ayan Qur'ani ake murdewa ake bawa annabi matsayin Allah. Wallahi tunda nake a duniya ban taba jin wannan karatun ba. Sabon karatu ne ya bayyana, ban taba ji ba. Amma ka san yana daga cikin karatun da ake buwa zuwa media ne ta bayyana. Sai a ce wannan karatun ba za ka gane shi ba. An ce to aka maka Allah, sai ce a'a, ba za ka gane. Saboda
Shekaru masu yawa bai gane.
Ka ɗauke ya ɗauki shi to.
Kwanan nan ya gane wa.
Kai, Allah ya mu dace. Wai haza la yaliku bin nabi sallallahu alaihi wasallam. To sai ce mala ya ce la wala yu'khazu min hadha, ba za ma dama annahu ya'lam ma ya'ti ilayhi, falimaza la natlubu minhu hawaijana. Dalilin su shine wai a wannan hadisin, tunda mamaci ya san ana zuwa wajen shi an kame ziyara, yana jin labarin an kame ziyara, me zai sa ba za mu nemi wani abu a wajen mamacin ba? Naqulu, sai mu ce haza lam yashra'uhu Allah, al-mayyit la yatlub minhu shay, la yutlab minhu shay. Ai Allah bai shar'anta haka ba, saboda mamaci ba a neman wani abu a wajensa. Ma kana sahaba yatlubuna min rasul sallallahu alaihi wasallam. To da annabi ya rasu, sahabbai sun shiga matsaloli da yawa, amma ba su taba zuwa sun nemi wa taimako daga annabi ba, domin da kansa suka ce sadda annabi ke raye, idan an yi fari ba ruwa, sai mu tafi wajen annabi mu ce ai mana ruwa darajan annabi, saboda annabi yana raye. Ko ba haka ba? Yana raye. Shine bambancin abin da yan bidiya suka kasa ganewa. To sai suka ce da annabi ya rasu, sai ba mu sake neman taimakonsa ba, sai muke zuwa wajen baffansa Abbas, tunda yana da jini da manzo Allah, ahli baiti ne. Sai muke zuwa muke neman taimakon Allah ya mana ruwa darajar baffan annabi. To kaga da anan me ya kamata su yi? Sai su tafi kabarinsa kawai. Ba sun san kabarin nashi ba, amma ba su tafi kabarin nasa, sai suka tafi wajen wa? Babbansa. Kuma ingantaccen hadisi ne, ga yana cikin littafai. Sun tafi wajen babbansa, Allah ya musu ruwa dalilin wa? Babbansa, tunda annabi baya raye. So kaga idan ana neman wani abu wajen mamaci, wajen wa za a fara nema? Annabi. Kaga da yanzu kawai ana nema, yanzu abin da ya kamata, yanzu za mu tafi aikin hajji, to da kowai gaba ɗaya headquarter aji alhazai sai ya zama Madina ne kawai, kowa ya je. To me za a yi a ga annabi can? Me za a yi a Ƙaba ga annabi can da za a in zai ba biya bukatan, kawai za a je ya biya. To sai aka ce a'a, a tsarin ba zai yiwu saboda Allah bai shar'anta haka ba. Sai ce me dalili? Annahu hayyun, sai ce ma kana sahaba yatlubuna shay'an, ko ma annahu hayyun fi qabrihi, tare da cewa annabi fa irin rayuwar da yake a kabari ba irin yadda sauran mamata ke yi ba ne. Annabi yana raye a cikin wa? Cikin kabarinsa, hayatan barzakiya, amma wace irin rayuwa? Ta barzahu. Ko laysat hiya hayatan dunawiyya, ba rayuwa bace ta duniya. So abin ma ya wuce aje a tafi ina ne, abin ma ya wuce a tafi Makka a ko Madina. Wani kawai yana zaune sai ya ce maka yanzu annabi ya sha kwana, yanzu annabi ya sha kwana, zuwan shi wajen nan kenan. Ba ka ganin wata mata da aka nuno ta tana kallon menene ake cewa, tana kallon kan katifa ta ce wai ga annabi na akan gadonta ya bayyana, annabi gashi na akan gadonta ya bayyana, amma ba mai ganin shi sai ita kadai. Kuma sun ce wai akwai wani addu'a da in ka karanta annabi zai bayyana, in dai kana karanta shi to annabi zai bayyana. To ta ina zai bayyana? To wala inda ana karanta wani abu annabi ya bayyana, ai kaga da ya bayyana wa sahabbai tun lokacin Siffin da Majamal, yaƙin Siffin da aka yi, kansu ya rude, suka dinga kashe junansu. Da sai ya bayyana wa jikansa a sadda aka kashe Husaini a Karbala, da sai Husaini ya karanta annabi ya bayyana wajen. Amma haka aka kashe Husaini, bai karanta wani abin da annabi zai bayyana ya kama shi doki ba. Amma ga kuma wannan abin a fahimta ta a Najeriya ya fi yawa. Dan ko kiristanci ma kaga irin kiristancin da ake a Najeriya ba irin ta Europe ba ne. Ka fahimta? Ba irin ta bace. Haka nan ma musuluncin da muke irin wannan, zaka ji ƙasashen Laraba kaga suna irin wannan. Daga wani balarabe ya ce wai gashi annabi ya bayyana masa. Bai bayyana a Makka wa sarkin Makka ba, bai bayyana wa limamin masallacin Annabi ba. Sai kai kawai a lungun Najeriya. Sai annabi ya baro Madina kawai taho Najeriya A Najeriya ma ya taho wani lungu karo. Ya ce to ya zo wajenka. Kawai aljani ka gani, ba annabi ka gani ba. Aljani ka gani. Kafin ka fara ganin wannan, Abdulkadir Jailani shi ya fara. Da ya ce ina zaune kawai sai na ga wani mutum ya bayyana a sama akan al'arshi. A sama ga yanan kawai kana kallo kawai iya ganinka akan wata ƙato kujera a sama. Ya ce kuma ni kaɗai ke ganin shi. Ya ce kai ne Abdulkadir Jailani? Ya ce ni ne. Ya ce to ni ne ubangijinka. To ya ba zai ce ubangiji tunda ya bayyana a sama, kuma Allah an ce a ina yake? Sai ya ce na fahimci aikin da kake na alheri yayi yawa. Dama yadda na kake nema, na yadda da kai, daga yau ka daina sallah, na yafe maka. Kadiriya. Ai ka san shi Abdulkadir Jilani mutumin kirki ne, ahlus sunna ne. A shi bai da wannan hayaniyar. Shi ya faɗa, shi ya ruwaito, shi yake faɗan abin da ya faru da shi. To da ya ce ni ne Allah, ka daina sallah. Sai shi Abdulkadir Jilani da ya ga ya faɗa haka sai ya gane cewa Iblis ne. Sai ce iksa ayi aduwallah, iksa ayi aduwallah, bace min da gani makiyin Allah. To shine sai ya bace. Sai almajiransa suke tambayansa to ya aka ga gane cewa ba Allah ba ne, shedan ne? Sai ya ce to na gane ba Allah ba ne saboda Allah baya yadda ka daina bauta masa wai saboda yayi yawa. Allah cewa yayi wa adbud rabbaka hatta ya atiyaka laifi, ka bauta wa Allah har sai mutuwa ya zo maka. Shikenan sai ce dalilin da yasa na gane Allah ne, Allah ba zai dawo ya zo daga baya ya zo ya ce ya ce ai abba kuma daga baya ya ce kana yi, ya ce ba zai yiwu ba. To kaga inda wani ne shikenan irin su ne fa yake ila su ne suke bayyana musu ce annabi ne sai suke gida. A su a mabiyan ba su gina akan haka ba na asali. Ai daga baya ne, ai daga baya ne wasu daga cikin gurɓatattu, ai kamar yanzu misali a Malikiya ba ana samun gurɓatattu yan Malikiya ba, sai ce su yan Malikiya ne sai ta kora hadisin annabi, amma haka Imam Malik yayi ba, haka Imam Malik yayi ba. Sai su zo su yi ta sukan hadisan annabi, amma shi Maliku bai yarda da haka ba, dan shine kusan malamai na farko na a'immatul hadis. Cikin manyan malaman hadisi ba za ka taɓa karewa ba sai ka kawo Imam Malik, saboda littafinsa yana cikin littafan farko. Ya farga ba Bukhari ba, Muwadda fa ta riga Bukhari, ta riga Muslim, duk Muslim daga baya suka zo. So abin da yasa nasu yafi saboda kasantuwar da suka zo sai suka duk za a ga hadisan da suke ɗaukowa, ai za a ga hadisan ko dai Musnad ko cikin wa Muwadda. Da za ga wasu hadisan da ga in Bukhari ya kawo za ga su a Muwadda. To duk can suke ɗebowa. In suka ɗebo, to hadisan da yanzu Maliku ya kawo wanda akwai rauni a cikinsu, shi kuma Bukhari sai ya tace shi, sai ce to wannan hadisin da aka ruwaito daga wane wane akwai rauni a cikinsa, sai ya aje shi a gefe. Wanda yake ingantaccen sai shi fa Bukhari ba wai sabon aiki yayi ba, kawai shi tattarowa yayi. Shi yasa kaga shi kuma sunan nashi sai ya ɗaukaka sosai, saboda ba a samu tattaro hadisai da yawa kamar littafinsa ba ingantattu. Shi yasa kaga littafinsa na Mufrad, Adabul Mufrad, akwai da ifa a ciki, saboda wannan bai ta ba ta ce ta ba. Sai na farko, littafin na farko da ya rubuta akwai da ifa a ciki da yawa. To amma wannan kaman shi Bukharin kaman shine tunda yanzu dama hadisan kaman ka duba irin su Ibn Majah da irin su Tirmizi, ai za ga a cakuɗe yake da da'ifai da wa ingantattu. To shine wani in ya zo zai zo ya tace, sai ce bari yi Sahihu Ibn Majah, sai ya tace ingantattun sai ya aje, wanda suke ba ingantattu ba sai ya aje sawa a gefe ɗaya. Kaman Albani, Nasiruddin Albani ba yayi silsilatu sahiha ba a hadisi sahiha da kuma hadisi da'ifa ba? Ai shi ma Albani ba sabon hadisi ya kawo ba, sabon tacewa yayi. To kowa na iya yin wannan. To shi Bukhari da ya zo, to sai ya dinga bin hadisan yana wa da su irin su Musnad da sauransu, tunda manyan malamai ne kuma duk suna daga cikin manyan malaman su. To sai wannan tace-tacen sai aka samu, sai sa ake cewa asahhul kutub ba'da al-Qur'an. Babu wani littafi da yake da ingancin Bukhari bayan Qur'ani, saboda wannan aikin da ya nawa ne ta hadisai, wannan aikin da malaman baya ba su ba, shi da ya zo to sai ya ce bari in tace masu kyau din iya nan, in ka ɗauka a nan mai kyan ne kawai, madadin ka buɗe ka ga nan an ce ya inganta, nan bai inganta ba. To shi na shi gaba ɗaya ingantattun ya tara a waje ɗaya, wanda ba su inganta ba sai bai shigo da su ciki ba. To shine abin da wasu ba su gane, ha ɗauka Bukhari ya zo ya sabon wa wani ma da aka ce da kake cewa ake cewa ka bi Bukhari, su Bukhari su suka ruwaito yadda ake sallah, yadda ake wankan janaba, hadisai ko wai sai wani jahili ke tamba wai baban Bukhari da maman Bukhari kafin Bukhari ya ruwaito Bukhari, ya rubuta Bukhari, da me suke sallah? Da Ga jahilci. Da me suke sallah, da me suke, maman Bukhari ya take wankan janaba, baban Bukhari ya yake wankan janaba. Wai ya ake yi? Kaga tunanin su ƙwaya ɗaya ne, shine tunanin su Bukhari ne ya fara rubutawa. Ba san cewa kafin Bukhari akwai malaman hadisi ba, kuma dama akwai hadisan. Shi dai da ya zo ƙarin aiki, kuma da Allah ya tashi ya zaɓe shi a wannan ɓangaren. Kamar misali, ai muna da manyan malamai, amma sai ga ai ba a san malaman ba, sai ga an san wa. Yanzu Malam Abubakar Gumi na tambaye ka gaya min malaman shi, wallahi da yawa ba a san malaman shi ba. Amma kuma zaka ce ba malami ba ne? Malami ne. Da yawa malaman da kaga sun ɗaukaka, da za a ce ka nemo malaman su, an baka aiki. To sai ka kwatanta da waye? Da Bukharin. Yanzu misali kamar wannan ɗan Katsinan da yake wannan soke-soken hadisan, da zaka ce yanzu a tambaye duk mabiyan shi waye malaman sa, ba su sani ba, sai in shi ya zo na ya ba da wa. To amma ya aka yi yafi ɗaukaka fiye da wa? Malaman shi. Saboda irin barnar da yake fiye da su. To shi kuma Bukhari ya aka yi ɗaukaka fiye da malamansa? Saboda irin zaɓensa da aiki yayi aikin fiye da nasu. Sai Allah ya zaɓe shi haka, kamar yadda Allah ya zaɓi annabi Muhammad. Ce tare da cewa akwai annabawa da suka zo kafin shi, amma kuma shi ya fi suwa, ya fi su ɗaukaka, ya fi saboda aikin shi ya fi nasu. To wani bai gane wannan, sai tunda ba karatun addini aka ba san kuma sai.